Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 32. Gidan Haruna babban gida ne mai ƙofofi bakwai. Haka Hasina ta bani labari. Ɗakin Haruna yana da ƙofofi biyar. Sannan cikin falon ma yana da ƙofofi 10. Ƙofa ta biyar nan ne Haruna yake bi. Cikin ɗakinsa ƙofa ta uku nan ne yake bi in har zai fita. In kuma zai shiga, ƙofa ta farko yake bi. Ina ga za mu ɗan zauna na maka kwatancen yadda ƙofar gidan yake. Tana mai ƙasa da kanta. Ai a nan za ki faɗa min komai, ki ci gaba kawai. Nan fa ta ci gaba da bashi bayanin komai da tsarin cikin gidan. Numfashi ya fesar, yana mai kallon yadda duk ta jiƙe da zufa duk da iskar da take kaɗa a wajen. Yanzu gaya min, me kika fito yi a tsakar gida ko gyale babu a kanki? Kin san gidan nan ba a fita haka. Na ga su Anisa ma ba sa sanya komai suke fitowa, kuma kana ganin su, ni ma da su nake koyi. Kanta a ƙasa. Shut up, har ni za ki ba wa amsar ƙannena, wato ma kin buɗe idanu a gidan nan. Nan fa shiru kake ji, don a yanzu Amatullah ta fahimci amsa masan da ta yi ya ɓata ransa. Ka yi haƙuri, na daina daga yau. Tana mai kama hanyar shiga daga ciki. Take mata baya ya yi, yana sauri-sauri ya ƙarasa, ya san yanzu Falmata ta fito falo domin cin abinci. Kicibis suka yi da ita a falon, su Anisa sun gewaye ta, mami na gefe ɗaya zaune tana cin magani. Oyoyo, ga ɗana ya shigo, wannan kyakkyawar yarinya ita ce surukar tawa? Tana kallon Amatullah da ta sauke kanta ƙasa. Ina wuni? Amatullah ta gaishe ta cike da ladabi. A'a, ɗan matso nan ɗiyata, ai ni ma uwarki ce, ni ƙanwar baban mijinki ce. Tana mai tashi tsaye tare da riƙo hannun Amatullah. Ridwan murmushin dole yake sakar mata, ita kuwa mami damuwar ɓatan Asiya ke damunta da kuma zuwan Falmata gida, bayan ta san ba ta ƙaunar suna zuwar mata gida. Da an yi magana sai su ce gidan yayansu ne. Saratu, kin ga surukarki kyakkyawar yarinya mai zubin Larabawa, ga kyau ga diri, ta furta tana kallon mami. Murmushin dole mami ta yi, kana ta furta, Allah ya ba su zaman lafiya, don gaskiya mun yi dace. Tana hararar Amatullah ta ƙasan idanu. Ridwan tsaf yake lura da reaction ɗin mami, basar da abin da ya gani ya yi, yana mai zama saman kujerar dinner table ɗin. Mami, da fatan za ki zauna tare da mama ku ci abinci. Yau amarya ta yi girki, ya kamata ki ci ki ga salon nata, ya furta yana mai gyara zama. Ai fa, ku fara ci, ina nan tafa nima, cewar mami cikin takaici. Ba su ƙara bi ta kanta ba, Falmata sai da ta zaunar da Amatullah kan dinner table. Shi ma Ridwan cikin faɗa ta ce, wato har yanzu baka sauya ba, ina ce na hana ka zama da yunwa, cewar Falmata. Oh my God, ni fa na ƙoshi, kar ki sa ni in ci abincin yara, ya furta a shagwaɓe, dan sosai yake sangarcewa Falmata yadda ka san kakar shi. Ai wallahi sai ka ci, ko jarirai ne suka dafa abincin nan. Tana mai matso da plate gabansa, ta kai plate gaban Amatullah. Nan fa ta fara serving ɗinsu sai ka ce ita ce ta dafa abincin. Bayan sun gama ci, Dumɓaru ta kwashe komai ta kai kicin. Sun daɗe suna hira, ita kuwa Amatullah kanta a ƙasa. Mami takaici ya sa ta bar musu falon. Kiran sallan Magrib ne ya sa Ridwan tafiya masallaci. A can ya yi sallar isha'i. Ko da ya ƙaraso gida, iskewa ya babu kowa a falon. Hakan ya ba shi damar yin sashinsa domin yin wanka da shiryawa. Mintuna kusan 20 ya ɗauka kafin ya gama duk wani shirinsa. Baƙin riga da wando ya sanya tare da sanya takalmi kambos.
Yana mai kallon yadda kalar shigar tasa ta canza masa tsarinsa. Cikin hanzarinsa ya fito daga ɗakinsa, ko da ya iso falon gidan, jin babu motsin kowa ya tabbatar masa duk suna ciki. Direct hanyar fita daga falon ya nufa cikin sassarfa yana mai latsa wayarsa da ke hannunsa. Daga ɓangaren su Yasmin, cikin tsananin tashin hankali suke kuka ita da su Fauziya akan mutuwar Barista Hadiza. Mami kuwa ta rabka uban tagumi. Wacce suke tunanin Allah ya aiko ta domin ta share musu hawaye, ashe ba za ta ƙarasa abin da ta fara ba. Barista Sani ne ya faɗo mata a rai, tausayinsa ne ya lulluɓe ta. Ganin dare ya yi musu ya sanya suka tashi tsaye domin tafiya gida. Sallama suka yi wa mahaifan Hadiza da surukanta, sannan suka baro cikin gidan. Ko da suka fito, cikin tsananin mamaki da al'ajab, na ga bodyguard murɗaɗɗu samudawa su biyu sun taho inda su Mami suke. Cikin hanzari suka buɗe motar, tsakiya Mami ta shiga ita da Yasmin. Fauziya da ƙannenta kuwa mota ɗaya suka shiga, wato motar baya. Shigar su ke da wuya direban ya tada motar cikin hanzarinsa. Cikin motar Mami ke kallon Yasmin duk ta zama silent sanadiyar rasuwar barista. Wallahi mutuwan nan ta shige ni. Kuma fa acid aka ɗura mata a ciki. Laifin me ta musu? Babban baƙin ciki na, kar dai a ce saboda mu ne wannan ibtila'in ya faɗa mata, cewar Mami cikin damuwa. Mami, saboda mu ne mana, ko biki ji labarin da ake bayarwa ba a gidan makokin? Wacce bayanan ya fito daga bakin sakatariyarta, cewar Yasmin murya na rawa.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Banda inna lillahi babu abin da bakin Mami ke iya furtawa. Allahumma ajirni fi musibati. Insha Allahu barista 'yar aljanna ce. Kuma sai Allah ya tona asirin duk wanda yake bayan wannan cutar. Yanzu dan Allah da me zan saka wa iyayen Hadiza da kuma mijinta? Babu abin da za ki saka musu da ya wuce addu'a. Sai kullum mi ta zuwa har zuwa sati. Yanzu zaman kotu na ƙarshe babu barista Hadiza. Ya za mu yi kenan? Cewar Yasmin. Kar ki damu, akwai Allah. Ba zan sake ɗaukar lauya ba. Wallahi mu tafi a haka. Hankalina ya karkata gida. Kar ki damu, akwai Allah. Ba zan sake ɗaukar lauya ba wallahi. Mu tafi a haka. Hankalina ya karkata gida. Kin san kakarku ba ta da isasshen lafiya, cewar Mami. Allah ya ba ta lafiya, Yasmin ta furta tana mai danna wayar hannunta. Daga ɓangaren Ridwan kuwa, cikin ikon Allah ya iso unguwar da yake da tabbacin a nan ƙarfin iko yake. Dan duk gidajen unguwar ginin su kala ɗaya ne. Yana isowa wurin hon ya yi da motarsa, mai gadi na buɗewa ya ga babbar mota wulik. Cikin hanzari ya ƙarasa yana mai kallon na cikin motar. Faɗaɗa murmushi ya yi yana faɗin, "Shugaba, daman ashe ba nisa ka yi ba, ina ce supermarket ɗin kana daɗewa." Shiru babu amsa, hakan ya sa mai gadin yin shiru. Cikin hanzarinsa ya buɗe babban gate ɗin gidan. Shi kuwa Ridwan ana buɗe masa ya cuna hancin motarsa cikin gidan. Yana shiga parking space ya sauka yana kallon manyan wuraren da ke cikin gidan. Kana ya fara bin hanyar da yake so domin isa ɗakinsa. Tafiya yake yana ɗan waiwaye har ya isa ɗakin da yake da tabbacin ɗakin ƙarfin iko ne. Kusan mintuna 20 ya ɗauka a ɗakin kafin ya fito ta ƙofa mai lamba 3. Yana fitowa direct babban falo ya nufa. Tun daga nesa ya hango Hasina zaune akan kujera. Asiya tana ƙasa zaune. Da hannu ya kira Hasina, hakan ya sa cikin girmamawa ta taso ta iso gabansa. Amma ga mamakinta, yaushe ya dawo gidan bayan yanzu ya fita? Bai mata magana ba, hannu ya mata tare da mata rubutu a wayarsa domin ta karanta. Nuna mata fuskar wayar ya yi, ita kuwa idanunta ta sauke a kai tana mai son ganin abin da ke ciki. "Bakina ciwo yake min, shi yasa na dawo ɗaukan magani. Don haka hanzarta ki je ɗakina ki wanke min toilet ɗina. Na ga an wanke bai fita ba." Zazzare idanu Hasina ta yi jin abin da ke samunsa. "Subhanallah, sannu kaji, shi yasa na ga shirin naka ya yi yawa. Bara na hanzarta na je na yi aikin naka." Ta hanzarta barin falon. Asiya kallon shi take duk ta tsorace.
Wayarsa ya nuna mata haɗe da sabon rubutu. "Maza ki ban hannunki na kama ko na fasa miki kai da bindigar da ke jikina." Tsoro ya lulluɓe ta, cikin hanzari ta miƙa masa hannu tana runtse idanunta. Bai tsaya ɓata lokaci ba, bayan ya kama hannun nata ya fara tafiya tare da shan kwana cikin gidan. Kai tsaye sashin malam ya nufa, barci ya iske shi yana yi, hakan ya sa shi bubbuga ƙafafunsa. Firgit malam ya tashi yana shirin yin magana, ya ga an masa shh alamun ya yi shiru, kuma ana masa hannu da ya tashi da sauri domin ganin wani abu. Malam wayarsa kaɗai ya ɗauka, sai takardar da ta zame masa kamar ta sirri. Cikin hanzari ya ga sun yi wajen mota, da tsananin mamaki yake kallon ana nuna masa da ya shiga motar. Ba zai iya tuna ranar ƙarshe ba, rabonsa da ƙafafunsa su bar cikin gidan ba. Ganin ƙarfin iko ne bai san dalilin da ya sa ya yi hakan ba. Hakan ya sa duk suka shige motar daga shi har Asiya. Hon mai ƙarfi ya fara saki, cikin hanzari mai gadi ya wangale babban gate ɗin. Hakan ya ba shi damar fita da motar daga farfajiyar gida. Yana fita da motar ya yi daidai da karyo kwanar motar ƙarfin iko. Ƙarfin iko cikin mamaki yake kallon baƙuwar mota ta fito daga gidansa. Hakan ya sa ya kunna hasken fitilar motarsa domin ganin gabansa. Ga mamakin wannan baƙuwar mota ce, bai san wani da ita a cikin layin ba. Fesa da numfashi ya yi yana tunanin ƙila kawai wucewa ya zo yi, ba gidansa ta fito ba. Shi kuwa Ridwan duk motsinsa a kan idanunsa, cikin ƙasaita ya bar wurin tare da ayyana babban shirin da zai yi akan ɗauko ƙarfin iko da kansa. Kuma ya san in har ya san ya ɗauke su, canza muhalli ba zai masa wahala ba. A hankali ya ƙarasa ƙofar gidan nasa, hon da yake ta zubawa ne ya sanya mai gadi leƙowa. Mai gadi kam ya firgice ganin motar ƙarfin iko, a razana ya wangale babban gate ɗin. Ƙarfin iko na sanya hancin motarsa cikin gidan, cikin hanzari mai gadi ya tare shi. "Ranka ya daɗe, yau dai sai fita kake kana dawowa. Ko mantuwa kake yi ne?" Yana mai kallon yadda ƙarfin iko ke kallonsa daga cikin motar. Cikin shock yake maimaita kalaman mai gadinsa. Kashe wutar motarsa ya yi, zuciyarsa na tafarfasa.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa tashar al'umma.
Ban gane ba, ina fita ina dawowa. Tun yaushe na bar gidan nan? Wai in ma haka ne ina ruwanka? Yana mai jin faɗuwar gaba. Ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Motar da na ga ka fita da ita ne daban da wanda ka shigo da ita yanzu. Ya juya bakin aikinsa. Dum hakan kalaman suka yi ta zarya a cikin ƙoƙon zuciyarsa. "Zo nan," ya kira mai gadinsa yana mai fita daga motarsa. Mai gadi waigowa ya yi da mamaki domin al'amarin yana son zarce tunaninsa. "Tun da na fita, ai yanzu na dawo, kai baka san motata ba ce? Ya kake min magana kamar wanda ya samu taɓuwa bala?" Jikin mai gadi ɗaukar rawa ya yi don tsoro ne ya ziyarce shi. "Wallahi ranka ya daɗe, ni kai na gani. Wallahi na ganka da wata motar yanzu kafin ka fita da ita, kuma ka dawo da wannan. Don Allah ina iya suma, don saboda tsoro ya sa na bar garinmu. Sakamakon ganin kyankyasai suna shiga cikin hammatata cikin dare," ya furta yana rawar jiki. Cikin tsawa ƙarfin iko ya ce, "Kama min baki sakarai, lusarin namiji, saboda kyankyasai ka bar ƙauyenku, yanzu kuma saboda aljanu za ka bar birni ko?" Cikin fusata yake kallonsa. "Wallahi na tuba ranka ya daɗe, na tabbatar na yi gamo da aljanu. Shi ya sa ya ƙi magana, ashe ba bil'adama ba ne," cewar mai gadi cikin muryan kuka. Wani irin mummunar faɗuwar gaba ya ƙara shigar ƙarfin iko. Cikin tashin hankali yake auna maganganun nasa a sikelin hankali. Riƙe da ƙugunsa yake kallon yadda mai gadi yake karanto addu'o'i na neman tsari daga shaiɗanu, tare da shigewa ciki a guje har yana sassarfa. Mai gadi yana faɗin, "Shi Alhaji na san yana da maganin iskoki, yana kawo min zan shanye. Jibi yadda yake gudu domin dubo magani, shi ma da alamu ya tsorata." Kamar an jefo shi hakan ya faɗo falon cikin sassarfa. Hasina yake kallo tana sakkowa da kan matattakalar step ɗin. Cikin tsananin mamaki ta.
Yake kallon soya kayan jikinsa da ya yi. Cikin muryarta ta ɗabi'a ta ce, "Ai har na wanke maka banɗakin, ina ka je ka yi wanka?" Cikin tsoro ita ma yake zarya da kalamanta cikin dodon kunnensa. Wuce ta yayi dan gani yake tsayawa ba ta amsa ɓata lokaci ne. Direct ɗakinsa ya shige, kalle-kalle ya soma ganin babu kowa a ciki kuma babu abin da ya nuna an shigo ɗakin. Har zai fita ta ƙofa mai lamba 3, cikin razani ya hango farar takarda saman fulansa. Cak ya tsaya tare da waigowa, hannunsa na kakkarwa ya ɗauko fefar yana warware ta cikin tsananin ruɗewa. Wani uban zufa ne ya keto masa, dama esin ɗakin nasa a kashe take, sharkaf ya jiƙe. Soma karantawa ya yi kamar haka. Amincin Allah ya tabbata ga ragon maza, nusarin namiji wanda yake ɓoye mata a ƙarƙashinsa. Ina son in sanar da kai saƙonka da kuma tabbatar maka da cewa sawun giwa ya take na raƙumi. Sannan kana tafiya ne kana barin sawayenka a fili. Haba ƙarfin iko, Malam Haruna Babangida, babban abin da nake son ka sani shine, ni fa in na tashi shuka tsiya lokaci ɗaya nake yi, kuma ni kaɗai nake aiwatar da shirina. Usman da kake tare da shi na ɗauke shi, ai amana ce Justice Haruna ya baka, kuma na ɗauke shi ya dawo ƙarƙashin ikona. Ita ma Amatullah da kake wani hura hanci a kanta, ina ce Justice Haruna ne ya baka amanarta. Tsaya ka ji abin da baka sani ba, ni Ridwan insha Allah zan dawo na ɗauke ka har kan gadon barcinka, kuma na zo har gida na ɗauke ƙanwata, don ba irina ake yi wa iya shege ba, a ce sai na kawo abu za a ban abin da nake buƙata. Wannan saƙon a cikin ɗakinka na rubuta shi, da alƙalaminka na rubuta, da fefarka, kuma fa tsarin gidan naka ya burge ni, ni ma zan so na sa a min irinsa, domin in zama kurege mai ƙofofi. Haruna Babangida yaron gidana, don Allah kar ka tashi hankalinka akan mai gadin gidanka, kar ka masa kallon wawa don daga kai har shi ban ga wani mai isasshen hankali ba. Ita kuma Hasina ta gama gyara maka banɗakin naka, ka shiga ka yi wanka, domin zuciyarka ta samu sassaucin raɗaɗin da yake damunta. Amatullah a yanzu matata ce, a ranar da na ɗauko ka, a ranar zan sakan maka ita, sai in ga yarda tsoho zai auri 'yar cikinsa. Na barka lafiya, daga ubangidanka Ridwan Muhammad mai nasara akan ƙananan ƙwari. Yana kai ƙarshen saƙon dirshan ya zauna bakin gadonsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da ya furta, wai yana nufin ya tafi da malam, yana nufin aikinsa ya ƙare a gidan nan kenan, yana nufin Isa Sharifai da yi wa alƙawarin ya zo gobe zai haɗa shi da malam duk ya tashi a iska kenan. Yana son ya fuskanci matsin lamba akan shugabansa, kuma yana nufin tunda malam yana hannunsa kenan zai bankaɗo sirrin da yake ɓoyewa. Fesar da numfashi ya yi tare da tashi yana safa da marwa. Shawarar Ridwan ya bi na ya je ya yi wanka, an gama gyara masa banɗaki. Ridwan tafiya mai nisa suka yi kafin ya isa wata tsararriyar unguwa mai suna Lugwai. Hon ya yi gaban gidan, jim kaɗan aka zo aka buɗe gate ɗin. Jami'an tsaro su uku ne suka fito, hannayensu riƙe da bindigogi. Suna leƙowa suka ga shi ne, sara masa suka yi. Kana suka buɗe murfin bayan motar tare da fito da malam. Hannayensa suka riƙe suna mai jansa izuwa cikin farfajiyar gida. Malam kam ya gama tsorata domin ya tabbatar yau tashi ta ƙare. Duk gudunsa yau an kama shi cikin ruwan sanyi. Wata zuciyar tana raya masa to kawai ya kashe kansa. Da ka tsaya kallon kisan gillan da ake shirin yi maka ta hanyar rataya. Suna ƙoƙarin tura ƙeyarsa cikin gidan, ya waigo yana kallon motar Ridwan da ya yi ribas ya juya domin barin gurin. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.